Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
To, kai ne yau a gidan namu.
Anti, anti.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Yau kai na gidan namu.
Wallahi anti.
Ta sannu.
To ai yanzu anti, yanayin wannan fara'ar taki da na shigo gidan nan naga kina yi ya tabbatar min da cewar anti to lafiya ta samu a gidan nan. Yarinyar ta samu bacci kenan.
A'a. Da wanda ka gani cikin fara gidan wani malami, wata makwabcin yar arziki, yar albarka. Wallahi ta zo ta gaya min wani malami, wa malamin mata, shine muka ɗauke ta muka kai ta can muka bar ta ma a gidan. Ya ce mu bar mata shi sati ɗaya ma a gidan.
Gidan wannan mutumin, wannan ne malami anti? Ke yanzu anti, tsakani da Allah anti, tsakani da Allah fi sabilillahi anti, ki ɗau baligar yarinya irin wannan yarinyar ki rasa inda za ki je ki kai ta har sati ɗaya sai gidan wannan baligin katon mutumin anti.
Ka san shi ne?
Kamar ya na san shi, na san shi mana. Mutumin da shi kansa, barin gaya miki, to ki barin gaya miki ki ji anti, shi kansa da kike kallon sa addu'ar yake nema, shi ma maganin yake nema. Kuma kawai a ɗau yarinya anti fi sabilillahi da tunaninki da wayanki da hankalinki anti, har wata ta shigo cikin gidan nan anti ta zo ta yi miki wata huɗu ba wai ki ɗau yarinya anti wai aje wai a kai ta wai gidan wani malami wai zai mata magani. Yanzu kin nuna duniya kenan cewar ke ba a wajen Allah kike neman sauƙi ba, a wajen wani ɗan tsibbi kike neman sauƙi.
Ka zo gida ne ka min rashin kunya ko?
Ai ba maganar rashin kunya ba ce. Kawai na ga abin ne nema kike ki dawo karamar, ni na koma babban. In ban da haka yaya kawai za a ɗau yarinya a je a wani mika ta wajen wannan mutumin? Kin kwasan waye wannan?
Kaga yadda muke ta fama da yarinya nan, mun yi magungunan nan, mun yi can, mun yi nan fa sosai fa abu ta ke cira, amma kaga yanzu da aka samu wani malami fa an ce yana aiki sosai fa. Kai da kake masa mugun zato, amma fa malamin nan fa yana aiki sosai.
Dan Allah kin ga anti, ni wannan maganar da kike wallahi ƙara tunzura ni kike yi, sawa kike ina daɗa hawa anti.
To da ni to.
Ina Ba magana in doke ki ba ne ai. Kuma sannan ma anti da kike wannan magana in ta kama in doke kin ba sai hakan ta faru ba tunda kin koma yarinya.
To har da duka abin to da ke ne to sannu ubana.
Ba wai magana wai sannu ubanki ba ne ko menene ai. Laifi kin riga da kin aikata laifi, kuma dole ki yadda da wannan laifin da kika aikata. Har wata makociya ce za ta shigo ta miki wani roman baka a ɗau yarinya baliga a je a kai ta wajen wani ƙato wai zai mata magani. Fi sabilillahi anti, ke yanzu wannan daidai ne? Idan yana neman shi kansa maganin yake nema, shi ma yanzu in ya samu maganin so yake yi. Bari in gaya miki, dan a jefe yake shi ma.
A'a wallahi ka raba kanka da wannan malami. Wallahi ka raba kanka, ba na son ne jinya guda biyu, in yi taka in yi nata.
Ke gabaki ɗaya kin gama raja'a da cewar zai biya miki buƙatar ki ne. Ni kuma na tabbatar da cewar ba kowa ba ne shi kuma ba komai ba ne shi, babu kuma abin da isa yi min. Me zai min? Ba abin da zai min.
Ni da na gaya maka.
Ni ma na gaya miki. Kin gaya min, ni ma kuma na gaya miki. Saboda haka ki gyara guri. Yanzu zan je zan taho da ita. Kuma wai ana magana ma kina magana cewa ai kwanan ta ɗaya. A ba dan girman Allah anti. Kina kallo na kina gaya min ai kwanan ta ɗaya. A kwana ɗayan nan komai ba zai iya faruwa ba, ba baligi ba ne wannan, a hannu yake fa. Mutumin da yake hannu kawai biyan buƙata yake nema, ko ki aka kai mai cewa zai ce sati 2. Duk wacce aka kai haka yake ce wata ɗaya, sati 2, kwana 3, kwana nawa. Shi kenan kawai kuma a je a baro masa yarinya. To ni yanzu zan je zan dawo da ita.
Ni da babu ruwa na wallahi ban sa ka ba, duk abin da ya faru da ka wallahi babu ruwa na, ba zan yi jinya biyu ba. Ka bar ni na fama da guda ɗaya da nake yi a nan gidan.
To.
So ni dai na faɗa maka ni babu ruwa na, duk abin da ya same ka.
Ni ma ba abin da zai faru da ni.
To shi
kawai ki ɗau yarinya ki je ki wani miƙa gardin kato.
Eh je ka kana min rashin kunya, gashi ka yi tsawo kafi ni, shi yasa ka min rashin kunya ai. Da iyayenmu suna raye ba za ka min rashin kunya da kake yin nan ba. Saboda kaga ba sa raye ne kake min wannan rashin kunya. Suka ce kai ka haife ni saboda ka yi tsawo kafi ni.
Yauwa, salamu alaikum, salamu alaikum. Kai yarinya. Sannu jikin ne, tashi tashi. Ki duba dai wannan nama da na sa aka kawo shi sai zubar da shi ne a shara kika kici. Na ce to bari in je in ɗanyo min yadda dabarar tamu ta zamani. Tashi mana, tashi. Tashi kici.
To yanzu wannan kin ga wannan na ɗan samo miki, na ce bari in samo miki ɗan biredi da lemo ki ɗan samu, ko za ki ɗan samu ki sarara ki ci. Kuma tun ɗazu na ce ki shiga ɗaka, kin ƙi ki shiga ɗaka, gari ga hadari. Ko kuwa? Amma kuma insha Allahu za ki samu sauƙi yanzu yanzu nan, za ki ji daɗin rayuwarki, ki ji jiki yadda kika san yau aka haife ki haka za ki ji jikin ki saka yau, saboda halin sidiki. Kin san shi ainihin sidiki idan babu mundiki to sai ki ga an samu tuƙi a ciki saboda wuzuƙaƙa. In kin samu kin ga kin shiga ciki, kin ga in dai babu bikidi kuma kin ga sidiki wuzuƙaƙa, kuma kin ga sai a samu subuɗi a ciki, ko kuwa? Yarinya, yawa ga wannan sai ki samu, in kika ɗan samu ki sarara ki ɗan ci, ko kuwa? Za ki so shi aiko. Kuma ga wata dabara yarinya, ko a ciki zai kamata ki ci, ko kuwa? Saboda jikin naki ki ɗan samu ki rintsa, ko? Mu shiga daga ciki sai ki ɗan samu ki ci saboda bukidi, ko kuwa? Yarinya, abin da nake so da ke yanzu, kin ga yanzu wannan mayafi naki, kin san su mutanen ɓoye idan har ba in ba ki bi umarnin su ba, ba za ki zauna lafiya ba. Kin ta fama da wannan abubuwa. Ku da kuke so ku samu ai aure, duk wanda ya ji labarin ki kina da mutanen ai ba taimakon ki zan yi. Ba kya jin zafi wannan mayafin naki haka ko ya kika gani? Ki dan samu ki dan cire shi mana, sai ga me ya kai duka. Su wai ba kike kowa? To, ai shikenan. Ai na san ku dama mata in har kuka nuna hakan to ai abu ya samu kenan. Yanayi ko kuwa? In na ba in na ci kauke kuma sai ki bani in sha. Me ya zafi haka? Saboda taso. Yarinya makota ku. Me nai? Me? A bashi, a bashi. A bashi kawai shi kenan. Bashi kawai. Me? Me nai to? Da gaba da biredi?
Yauwa, Allah ya haɗa ni da kai, ba mai raba ni da kai sai Allah.
Hajiya, me ya faru?
Wannan da kake ganin sa, kuɗi na na tattara na bashi, zai min biza zuwa umara, yana ta min yawo da hankali.
Cika shi hajiya, laifin ku ne. Wallahi wannan dai ko haya yake da mota, wallahi ba zan hau motar wannan ya tuka ni, saboda ai ba a nutse yake ba.
To ai lumbu lumbu ne, bai nuna min wannan irin abun ba.
Wannan yake ce?
Ya ta ce ga ta nan.
Ku to, ku to mu je.
Yauwa, ga bakin nan.
Ok, su ne wannan? Ba matsala, ku shigo.
Gobe ne tafiyar taku insha Allah. Za mu tura da mota ta je ta ɗauko ku a location ɗin inda kuke, ta kai ku airport insha Allah. Mun gode.
Hajiya, bakin ciki ya ƙare.
Wannan kamfanin da kike ganin sa, Doha Travel and Tours, ciki lafiya baka lafiya. Za su yi miki biza ta zuwa umara, ta zuwa aikin haji, ta Qatar domin shaƙatawa. Sannan ina magana idan kuka tafi aikin haji ko aikin umara, a je a zube ku a bakin hotel ku ta jiran wanda zai zo, ejan ya zo ya ba ku masauki ku je ku kwanta. To wannan kamfanin shi masaukin shine yake jiran ka ka je. Suna da motar da za a ɗauke ka daga inda kake a kai ka airport. Duk faɗin duniyar nan da kika sani, ƙasar da kika sani, suna yin bizar ta.
Yanzu kan muka yi dace.
Private jet charter sai a Doha, Doha gida gida. Kamfanin da biyan buƙata a take yanke. Doha Travel and Tours gida.
Doha Travel and Tours.
Doha Travel and Tours.
Adireshinmu muna nan a cikin garin Abuja.
Suite L5, first floor, Alibro Atelier Mall, Utako District, Abuja.
Ga nambobin wayanmu nan kamar haka.